Babu wani bayani wanda zai gaya maka siffar waliyin Allah fiye da bayanin Allah Maɗaukaki da kansa. Don haka Allah shi ya bayyana siffofin waliyin Allah a suratu Yunusa aya ta 62: Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suwaye waliyan Allah? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah maɗaukaki ya ce ku sani waliyan Allah babu tsoro gare su kuma sannan ba sa bakin ciki. Suwaye waliyan Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma sun kasance suna kiyaye dokokin Allah. Kaga ƙarshen ayan ya bayyana mana siffofi guda biyu game da waliyi. Waɗannan siffofi guda biyu huma rakizatani fihi, su ne siffofi na waliyin Allah a fahimtar Ahlus sunnati wal jama'a. Ka duba tafsirin al-Imam tabari, Ibn Jarir at-Tabari, wanda shine malamin farko wanda ya rubuta littafin tafsiri da duniya ta karɓa har zuwa yau. Ya rasu a Baghdad, hijira na da shekara 310, shekaransa 1124 da mutuwa yanzu. Ibn Jarir, ka duba fassarar wannan aya ta suratu Yunusa a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, mujallar na 11 shafi na 92, yana cewa as-sawabu min al-qawl fi zalika an yuqal, idan ana son a faɗi suwaye waliyi, ya ce gaskiyar magana shine alwaliyu a'ani waliyallah. In dai ana magana akan waliyin Allah, waye waliyin Allah, me ya siffansa? Ibnu Jarir ya ce huwa man kana bi siffati allati wasafahu Allah biha, shine wanda ya ɗauki siffan da Allah ya siffanta waliyi da shi. Waye wanda ya ɗauki wannan siffa? Wa huwa allazi amana wattaqa, shine wanda ya yi imani da Allah kuma ya kiyaye dokokin Allah. Don haka in ana son a san waye waliyin Allah, to ai sai a tambayi Allah, tunda shi ya san waliyinsa. Allah da kansa ya faɗi ga waliyina. Waye waliyina? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Don haka Ibnu Jarir ya ce as-sawabu min al-qawl fi zalika, gaskiyar magana game da siffar waliyin Allah ba ta wuce yanda Allah da kansa ya siffanta waliyi. Falwilaya, don haka walittaka wajen Ahlus sunna, hiya al-iman wa taqwa, imani da kiyaye dokokin Allah. Waɗannan su ne siffofi na waliyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yajibu ala kulli man dakhala fi dinillah an yatahalla bi hataini sifataini. Don haka kenan wanda duk ya shiga musulunci ai ba zai rasa ɗaya daga cikin siffofin nan ba ko? Dole ma ya haɗa su in dai musulmin ne. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, in ka musulunta ka yi imani kenan ko? Wa kanu yattaqun, sun kasance suna kiyaye dokokin Allah. Duk musulmi kana samu yana ƙoƙarin kiyaye dokan Allah ko da ya taka wata. Don haka magana ta ƙare, duk wanda ya shiga musulunci waliyin Allah ne. Kaga sai mu komo kan maganar al-Imam Tahawi. Me ya ce a karatunmu? Wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman. Don haka muminai gaba ɗayansu waliyan Allah mai rahama ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, kuma gaskiya ne. Wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya siffanta waliyan Allah. Domin muhimmancin wannan siffa yana da kyau ka lura.